Maganar rusa masarautun Kano ko kuma garan bawul da za a musu a yanzu haka ta taso, in ji Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Inda Kwankwason ya tabbatar da 'yan jaridu cewar garan bawul za a yi, ba rusau ba. To gwaron da ba san me ke faruwa ba, taron manema labaran da aka gabatar tsakanin Kwankwaso da 'yan jaridu, wanda aka shafe tsawon sa'a 2 ana tattaunawa da shi, daga ciki kuma an tattauna muhimman abubuwa da shi. Inda wannan maganar rusa masarautun Kano za a ko kuma gyara ta fi trending a social media a yanzu haka. Kuma wannan tambaya an yi masa ne biyo bayan ana ganin shine uba a gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Biyo bayan wannan tambayar da aka masa ne ba da amsa ce tabbas ba a taba zama da shi akan maganar masarautun Kano ba, amma hakika ya san za a zo gurin. Aka sake masa tambaya, duk da haka dai ya yake gani, tunda shine uba a gwamnatin Abba Kabir Yusuf? Ya ce to gyara za a yi, ma'ana garan bawul za a yi. Kuma ya ƙara da cewa duk da ma an kafa masarautun ne a bisa wata manufa, ma'ana ba bisa ƙa'ida ba, hakan tabbas ya taɓa ƙimar Kano, duk da haka gyara za a yi. So amma fa ta wani ɓangaren 'yan Kwankwasiya suna ganin cewa kamata a ce a yi rusau, ma'ana a rushe masarautun gabaki ɗaya a dawo da ita guda ɗaya. Babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayin ku tattare da rusau ya kamata a ko kuma garan bawul ya kamata a yi masarautun Kano? Allah ya sa mu dace.